Su ne suke raba wuta. Man ahabbana, suka ce, ya ce wai duk wanda ya so mu, lahu udkhulul janna, za a ce masa ka shiga aljanna. Yana faɗa ne, yana cewa wai Ali ibn Abi Talib ya faɗi wannan. Wa man abghadana, ya ce wai Ali ibn Abi Talib ya ce duk wanda ya fushi da mu ko yake kyamar mu, wa mata ala zalika, ya mutu akan haka, yuqalu lahu udkhulun nar, za a ce masa tafi wuta. Ka ji wannan? Sai ya ce sababuhu, sababin da yasa Shehu Tijjani ya faɗi wannan maganar shine qala tahaddusan bi ni'matillah, ya faɗa ne wai domin ya gode wa ni'imar Allah. Walima sami'a minhu man ahabbahu la yamutu illa waliyan. Da abin da ya faɗa kan cewa duk wanda yake son sa kuma ya taimaka wa iyalansa, to ba zai mutu ba face sai yana waliyi. Yace wa man abgadahu, duk wanda ya kyamace shi, walam yatub, kuma bai tuba ba, la yamutu illa kafiran, wai ba za ka mutu ba sai dai kana kafiri. Wallahi ka sani duk wanda baya a ɗariƙan Tijjaniya kuma yake faɗa da ɗariƙan Tijjaniya, yake bayyana shirkan su da kafircin da ke cikin ta, wallahi a kafiri suke kallon ka. Wannan shine aqidar su. Ka ji me ya faɗa? Yace wa man abghadahu lam yatub wa lam yatub la yamutu illa kafiran. Duk wanda ya kyamaci Shehu Tijjani kuma bai tuba, wai ba zai mutu ba ce sai yana kafiri ba. Shine nace to mun tsane ka Shehu, Allah ya la'ane ka. Yawa, mun tsane ka, mun tsane ka, mun tsani ɗariƙar ka, ba mu san ka, ba mu san ɗariƙar ka. To sai kuma yaya? Yawa, shine. To wannan ita ce aqidar su. Saboda haka abin da khalifa mai jan kyalle yayi daidai. Gobe ma in suka sake dawowa khalifa a gwada musu mene su munkirai ne, tunda su ba za su iya riƙa aqidar su ba. To wallahi khalifa abin da kai kayi daidai. Yawa, kayi daidai, kayi daidai. Yawa, kayi daidai. Suna nan suna ta abin nan riɓi-riɓi da uban babban riga, buzum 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 buzum, wai an je ta'aziyya. Allah ya sawake, Allah wadaran naka ya lalace. To saboda haka su suna nan da aqidar su, suna nan da aqidar su, suna nan da aqidar su. Allah ya kyauta. Wannan kenan. Saboda haka ka gani abin da yake nan a cikin littafin su, kaga babu yadda za ka yi ka zo ka mene ka warware shi, su ba za su yadda ba. Wannan maganar Shehu Tijjani ne ya faɗa, kuma Shehu Tijjani in ya faɗi magana sukan ɗaukaka maganan fiye da maganan Annabi. Wannan shine. Allah ya samu wange lafiya. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu fahimci addini yadda ya dace, mu kuma ɗaura addini a babin da ya kamata. An gane wannan? Maganganu da malamai suke yi akan maganan cewa alwala'u wal bara da kuma hijranu ahlil bid'i da adamu ta'ziya, duk ana yin su. Wa'annan akan gabatar da su ga wanda yake ba musulmi ba ma, amma ya danganta wanda za ka yi masa abu. Misali, makwabcin ka dan bid'a ya rasu, baya koyar da bid'a, baya yaɗa ta, bai saka kowa a ciki ba, baya intishari, kuma kai ma ba koyarwa kake yi ba. Yawa, dan ka masa taziya ba wani abu ba ne ba. Yawa, amma muna magana ne akan wane asalin ra'asul amri mai jefa mutane, ya batar da mutane bila adadin. Me dai kai ka wajensa? Hanyar jirgi da mai yake da na mota. Yawa, dan na ga sun ɗauko kit'a na maganganu da Dr. Tauhidi yayi lokacin na rayu, lokacin huduban da yayi, lokacin da ake magana kai ya kai ziyara wa Asia ɗin nan, shi suke ta yawo suna yadawa akan cewa ai malam ya ce ya je kuma zai kara zuwa. Eh, ai ko ni yanzu bari ka ji, yanzu haka inda ɗan Shi'a zai yi gayyata ya ce ga wata taro nan na addini ba a wajen ibadarsa ba, sai aka haɗu a stadium ko a wani waje, wallahi zan ji, amma in na je fa aiki zan bari. Shine kuma dakta tun da yayi ba shiru yayi ba, inkari yayi a wajen. Ko mun karanta maganar Sheikh Ali bin Baz, me ya ce a nan wajen? Yace kai inkarul munkar. Saboda in ka je kai inkarul munkar shikenan. To tambayar da muke shine, dan Allah a kawo mana jiya da kuka zo inkari me kuka yi a wajen? Sai dai inkari da aka muku. Kaga kun ga ku rusa sunna kuka zo yi ku. Yawa, wallahi inda a ce da kuka zo ku kun zo kuka yi ta'aziyyan, sai kuka yi nasiha a wajen abubuwan da aka yi, kuka ce bai kamata, ga nasiha, mu a matsayin mu na Ahlus sunna mun zo muku kaza, amma kun yi kuskure kaza, ku kiyayi gaba. Dan me yasa kuka bar ga wannan ta kwana kaza ba rufe ta ba? Kaga sako na farko. Sako na biyu, yawa, yaya aka yi bison ba a yi shi da wuri ba? Yawa, sako na uku, ku ɗaga gawan nan a cikin masallaci, saboda ba a ajiye gawa a masallaci. Duk muridin da ya yi sallah yanzu bai da sallah a ciki. Wallahi sako ya isa.
To ka gani, za a sake gayyatan ka ko in ka zo za a buɗe maka gate ka shiga. To wannan ita ce abin da ya faru na zuwan wane, zuwan dakta wajen mutanen nan yan Shi'a. Tun da suka gayyace shi, tun a wajen aka fara ma hayaniya tukunna. Kuma da ya bar wajen sun sake gayyatan sa, hauka suke yi, sai da ya tsamo wasu ma. To ku faɗa a jiya waye ya bari saboda zuwan ku? Mawa kuka sa shubuha? Ba mu ji an samu ko ba mutum da ya shubuha ba, bal ma sai zagi da kuka jawo mana kawai da kaskanci, kuma aka bi ku da mummunan magana, kuma kuka jawo mana kaskanci, dan har a kullum ku kuke jawo mana zagi. Yawa, wannan shine maganar da muke faɗa. Saboda haka ya ƴan uwa, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Su kuma ƴan social media, yawa, ƴan social media kuma ku ji tsoron Allah. Kuna da matsala ƴan social media a wasu lokuta. Zaka ga idan ana al'amura, akwai al'amura da yawa da suke faruwa na alkhairi ko na karatu, zaka ga 'yan social media in suka tashi yanke-yanken su ba sa yankewa. Yanzu ka ga karatun da muke yau, kwana mu nawa da darasi na uku ne muke yi, amma a cikin karatun nan abin da zai amfani mutane wanda za a ɗauka a yaɗa musu, sai kaga wajen karatu ba a ɗauka, ba a yankewa. Iya raddi kawai shine abin yankewan ku ko kuma 'yan social media, ko kuma taku matsalan kenan ku. Ku iya raddi kuka sani, ku yanke ku haddasa fitina, iyakanta kenan ku. Ta kai ma matakin asalin ahlus sunna karantarwa shine aikin mu, raddin nan fa biyo baya yake yi. Raddin nan baya fi minti 5 minti 7, za mu yi karatun awa 1.5, amma raddin nan a cikin sa baya fi minti 5 ko minti 7, mun ci gaba da karatun mu. Amma abin da aka faɗa na ilimi ka rasa wanda zai yanke ya ƙari mutane da shi. Yasa kuke jawo mana zagi kullum, sai a ce ba mu da aiki sai raddi. Saboda mene? Me kuke yada wa mutane? Ba ku yada musu karatu, sai me? Raddi. Ku ji tsoron Allah. Yawa, ya kamata ku ji tsoron Allah. Saboda haka in an yanke raddi, a yanke me? A yanke karatu, a yanke wajen da jama'a da su karu, a yanke a sanar musu. Amma ya zama kullum ba a da aiki sai dai mene? An yi raddi ma malam wani, ai wani ma yayi martani, zazzafan martani akan kaza. Aikin kenan kullum. Wallahi ku ji tsoron Allah.
Mu ma ɗan midiya dinga sauraron karatu.
Yawa. Yawa, ba ruwanku da 'yan midiya, ku dai ku yi tsakaninku da Allah, ku yaɗa karatu, ku yaɗa raddi. Abinda aka faɗa na ilimi wanda mutum ya kamata ya ji ya ƙaru ya abin nan, dole sai mun karkato da kan al'umma, suna jin raddi, suna jin karatu. In ya zama na kullum mutane akan raddi kawai aka ɗaura su, akwai damuwa malam. Ba abin da zai haifar face sai mene? Sai tashattut a tsakanin al'umma. Ya zama duk abin da zaka yanke, ka yanke alheri, kuma ka dinga dubawa me zaka yanke. Akwai abin da zaka yanke shi ya zo ya haifar da fitina a cikin al'umma. An ɗauko magana ba kai shi ƙarshe ba, kai ka ɗauki iya inda kake ganin trending ɗinka, nan kake buƙatar ka samu followers ɗinka, ka cire ka kuma harba, shikenan. Me ya biyo baya? Rigima ya hautsini ya tashi a Kano, rigima ta ɓantaro daga ina? Daga Maiduguri, Bauchi ma ta amsa, Kaduna ma ta mene. Haka da ka kare kai kana tsammanin kai abin da kake yanke Allah ba zai tambaye ka ba ne akai. Saboda haka yan yanke yanke, yan TikTok, yan Facebook, ku ji tsoron Allah. A dinga yanke karatu, kuma a dinga yanke mene? A dinga kuma yanke raddi. Wallahi idan ba haka ba za ku haifar da dajja. Akwai alkhairori da yawa wanda ake faɗa cikin karatu wanda shi ɗan bid'a kullum kawai sai su zo su lankaye wani mummunan lamba ma malaman ahlus sunna masu zafi. Ko ba ku da aiki kullum sai dai mene? Sai dai kaza. Kaga ka katange shi daga alheri da ya kamata ya ji a cikin karatu, saboda kullum baka sawa. Me Allah kawai ka koya yake gani. Saboda haka mu ji tsoron Allah gaba da Allah. Ne dai ban taba zama domin in yi raddi wani wai dan ina jin haushin sa ba. A'a, iyakan ka taba addini, saboda na san wakiltan kaina nake yi ba. In ka taba addini dai a nan ne ba ni ganin gashin ka duk shekarunka. Yawa, kazalika in ka taba sunna, to nakan ga kuma ni hadisin wanke kashi ma fi mu malami daraja ni a wajena. So saboda haka shi yasa hadisin aswaki ya fi min professor ne. Yawa, saboda haka shi yasa duk wata sunna da zaka taba ta, wallahi tallahi zan taba ka.
Yawa, amma ya kamata yan social media ku ji tsoron Allah. Afan hakan kuka daura kwakwalensu akai, to ku dawo da karatuttuka, ku daura kwakwalen mu je lahira. Wa illa idan ba haka ba, mu dai idan Allah ya tutse mu Musa abin da mu faɗa masa. Kai kuma da ka je ka sai ka san me da ka faɗa. Sakon ya isa? Eh, to yan social media na ga sun yi laushi ne. Allah ya sa mu dace. Saboda malam ya ce wa bin nazri fi kalamil Bukhari, idan muka yi dubi zuwa ga magana Imam Bukhari, mun karanta wannan musani biha wa muhtajan kenan, za a samu nutsuwa da wannan. Kuma Imam Bukhari yana kiran magabatansa, yakan ce musu ahlul ilmi, ma'abuta ilimi, waɗanda Allah ya taimake su. Bai da cewa malaman wannan lokacin in suka ɗari lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi maganganun su Fudail ibn Iyad, ka san Fudail ibn Iyad ya ce waritha ama, ya ce duk wanda ya zaunanta akan zuciyarsa. Allah, wannan maganan ba zafin kai ba ne, gaskiya ne. Kuma ka je ka duba kaga duk waɗanda suka dukunkula da yan bid'an nan da daman su ba munafikai ba ne. Shine ya ce ka je ka ɗauki littafin Sharhu Sunna Imam Al-Barbahari, ya ce man jalasa man sahaba sahiba bid'atin, ya ce duk wanda ya je ya zauna tare da dan bid'a, fa hariyun ay yahbata, ya ce yana kusa idan bai yi hattara ba Allah ya bata aikinsa, kar yake ci gyaran Allah da manzansa. Saboda haka mu yi tabbacin su tabbaci ne, ba wasa ba ne ba. Saboda haka wajibi ne malaman Ahlus sunna ya zama suna ƙarfafa magabatan mu na ƙwarai waɗanda suka gabata. Malam ya ce wa ahlul hadith, yakan ce musu ahlul hadith, wal ulama yana ce musu malamai. Wa yafham min sanaya kalamihi anna hadhihi al alqab li ahli sunna al mahdha. Wannan maganganu din da Imam al-Bukhari yake faɗa, yana faɗa ne wa Ahlus sunna waɗanda ba su da sirki da kowa. Wala shawb min al-ibtida, baya faɗa ma duk wanda ya ga yana ɗauke da tarkace irin na bid'a. Idan Imam al-Bukhari ya ga cewa kai din wake wake ne, to baya maka irin wannan lakabin. Yawa, ولهذا يقول في كتابه خلق أفعال العباد كان ولم يذكر عن أحد عن المهاجرين والأنصار والتابعين لهم بإحسان خلاف ما وصفنا. Yace a cikin wannan littafin yana faɗa yake cewa babu wani wanda wato ainihin muka ambata masa wannan suna cikin almuhajirun da al'ata shi da irin wannan suna ahlul asar, wato ainihin ta'ifal mansura,